Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Wasu Matan. Wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Asma'u da Maryama ƙawaye ne a makaranta, amma sukan samu saɓani saboda bambancin halayya. Musamman Maryama da tarbiyyar ƙwarai bata ishe ta ba. Ko a makaranta ba ta da aiki sai soyayya da malamai kala-kala. Ko sun samu saɓani da exam ta matso, Maryam za ta fara neman shiri domin Asma'u na cikin haziƙan ɗalibai na wannan lokacin. Tun lokacin da Maryama ta ɗaura idanunta a kan Kabir ta ji zuciyarta ta harba, sai da ta dafe saitin zuciyarta. A lokacin suna tare da ummanta sun biyo layin. Ta ji a duniya ba wanda take so kamar sa domin son sa ya yi mata mugun kamu. Ta rasa ya za ta yi, gashi sun yi kusan wata 8 ba sa magana da Asma'u. Ga exam ta zo kusa, ga kuma soyayyar saurayin da bata ma san sunan shi ba. Shi ya sa Maryama ta shirya ta je gidan su Asma'u ta nemi sulhu, da ƙyar ta sauko sai da maman Asma'u ta sa baki sannan. Amma sam zuciyarta bata yarda da kalaman Maryama ba, duk da cewa ta san lokacin exam ya yi kusa. Ko a makaranta Maryama ba ta da aiki sai yi wa Asma'u firar Kabir. Tana cewa ta yi dacen saurayi, amma Asma'u bata kawo komai a ranta ba. Duk yadda Maryama za ta yi ta ga ta samu shiga wurin Kabir ta yi, amma babu nasara. Duk ta bi ta fige kan soyayyar saurayin ƙawarta. Bata ƙara fita hayyacinta ba sai da Asma'u ta faɗa mata cewa za a yanka mata sadaki. Suma ne kawai bata yi ba a wannan lokacin. Ai kuwa tana dawowa gida ta haukacewa Hajiya Hauwa tana cewa, wallahi Umma kin ji na rantse muddin kika bari na rasa Kabir, ni ma za ku rasa ni har abadan abada, domin zan kashe kaina. Ba shiri Hajiya Hauwa ta kira ƙawarta Binta suka garzaya wurin boka suka sa ya musu aikin da Kabir ya ji lokaci guda a duniya ba wacce yake so sai Maryama. Ita ce ta saka shi yana yi wa Asma'u wulaƙanci, yana jaddada mata cewa baya son ta baya ƙaunar ta. Har hakan ya saka aka yi zama tsakanin mahaifan Kabir da na Asma'u. Wannan zaman da aka yi ya saka mahaifin Kabir fushi da shi sosai har ya so ya tada hankalin shi kan fushinsu. Amma sai Maryama ta dinga kwantar mishi da hankali da cewa za su sauko ne ai. Yayin da take banka masa magungunan asiri cikin abincin da take kawo masa in ya zo fira. A lokacin da Asma'u ke jinyar zuciyarta, a lokacin kuma Maryama ke shan soyayyarta. Lokaci ya ja, yini ya tafi ya koma kwanaki, kwanaki sun koma satuttuka, satuttuka sun koma watanni, watanni na ƙoƙarin zama shekara. Amma iyayen Kabir sun ƙi yarda da aurensu, shi ya sa su ma ta sa ummanta ta kai su wurin boka aka yi aiki a kansu, kuma ta sa aka yi aikin da Kabir ya manta da wata Asma'u a wannan duniyar. Aure ya ɗauru da taimakon Dije wacce Maryama ta ba ta kuɗi ta saka ma mahaifan Kabir magani a abincinsu suka ci. Amma maganin bai jima ba ya warware, aka bar su da tunanin ya hakan ya faru. Ba haka Maryama ta so ba, amma tunda ta samo muradin ranta sai ta share su. Rayuwar auren Kabir da Maryama ba a cewa komai domin Maryama ta zamo miji shi kuma Kabir mata. Sai yadda ta yi da shi, ga Maryama da shegen son jiki da ƙazanta. Aikin gida Kabir ke yi ta raba shi da dangin shi har Allah ya azurta ta da ɗansu Malik. Ko Malik bata bari ya san dangin mahaifin shi ba, a cewar ta ba ya da buƙatar hakan, kuma idan su Batul da Fatima suka zo gidan ta dinga yi musu abubuwa kala-kala. Idan suka rama ta sa Kabir ya kora su, wani lokacin har da duka. Ko Malik kan son jikinta ya sa ta maida shi wurin mahaifiyarta. A lokacin da Maryama ta sakankance cewa ta mallake Kabir sai yadda ta yi da shi, a lokacin kuma addu'ar iyaye da ‘yan uwa Allah ya amsa, domin addu'ar iyaye ba ta faɗuwa ƙasa. Sai ga shi Kabir ya dawo hayyacinsa. Asirin Maryama ya fara warwarewa. Hakan ya ba Maryama mamaki da tsoro har sai da ta sake sa mahaifiyarta ta koma wurin boka ta karɓo mata magani. Amma a yanzun ta ƙudurta a ranta cewa ba zaɓi ɗaya da za ta ɗauka a cikin zaɓin da mahaifiyarta ta bata, domin sai ta gasa wa Kabir aya a hannu. Dole ta nuna wa Kabir ainihin halinta, dole ne ya san wace ce Maryama. Ta shirya rashin mutunci kala-kala da za ta yi masa domin rashin lafiyar da ta yi a kan shi ba za ta tafi a banza ba. To, sai mu ce Allah ya taimaka.
Da safe muna karin kumallo, Inna na ba wa Baffa labarin ɓarawon da ya shigo jiya. Baffa sauraron ta kawai yake yi, bai ce mata komai ba, yana shan kununsa. Malam, kana ji na kai shiru. Me kike so na ce miki ne, Saude? Haka ma za ka ce ko? Dan ba kuɗinka ya ɗauke ba? Murmushi Baffa ya dubi Inna Saude ya ce, ai ke ma na ga ba kuɗinki ba ne. Kuma na ga waɗanda aka ɗauke wa sun ce sun yafe. To me na tada maganar? Ni ma dai shi na gani, Baffa. Wata hararar da Inna Saude ta watsa mata ya sa ta haɗiye. Ta haɗiye sauran maganar da bata shirya ba. Salamatu, wallahi. Salmat ta katse ta da cewa, afuwan Inna, na yi shiru. Ba zan ƙara magana ba. Ko yanzu laifin bakina ne da baya iya yin shiru. Kwafa Inna ta yi ta tashi daga gurin da take ta yi gun famfo domin sharewar da Baffa ya mata ya ba ta haushi sosai. Sallama muka yi wa Baffa, ya amsa tare da yi mana addu'a. Ƙarawa gaba ne na bar Salma tana faɗa wa Baffa wata magana, ban san me take cewa ba. Ta jima kafin ta zo inda nake tana cewa mu tafi. Harara na galla mata cikin niƙaf ɗina nake cewa, ai na zata a can za ki tabbata. Da kuma za ki ganni a nan yanzu, tunda tunani ne kika yi sauke tunda tun bai tafasa ba. Lallai yarinyar nan kin raina ni, sai na saita ki za ki yi hankali. Ni da ke ne. Na faɗa ina kwafa, murmushi Salmat tai tana tafiya tana cewa, Inna mun wuce, a mana addu'a. Sallama ne wa Inna, ni ma na bi bayanta. Muna tafiya tana bani labarin cewa Inna ba ita ce ta ce a kai wa Baffa kuɗi ba, ni ce kawai na kai masa ajiya da kaina. Dalili? Na tambaye ta domin na san amshewa kawai za ta yi, ba za ta ba mu ko ƙwandala ba. Ta isa ne ai shi ya sa. Ni ma ban ce ba ta isa ba ai. Ok, kuɗin naki ne ba za ki ba ta ba sai kin tada mata hankali. Hakan da na shi zai sa ta bar maganar kuɗin. Ok, kin kyauta. Na ce mata yayin da na ɗauke kaina daga kallonta ina mai ci gaba da tafiya. Ba ki tambayi me zan yi da kuɗin ba. Da kika tashi aiwatar da plan ɗinki na sani ne? A'a. Ok, a bar maganar. Ai to Baffa ya sani. Tambayar ki na yi ne? Ba ke kika tambaye ni ba, amma ya dace ki sani shi yasa. Ba wai da gangan na hana wa Inna kuɗin ba, a'a. Kawai ina so ne ki yi amfani da su wurin yin JAMB ɗinki. Kin ga lokaci ya yi kusa, kuma idan ba ki da JAMB ko nursing ba za a ɗauke ki ba. Sai in bari Inna ta cinye kuɗin a banza, ga kuɗin mun samu abin da muka jima muna roƙon Allah ya kawo mana kuɗin kafin wannan lokacin na JAMB ya yi. Ki samu ki zana, ga WAEC na matsowa kuma sai an bincike ku ku ba da kuɗi. Shi ya sa kawai ne wannan ƙaramin acting ɗin domin na san haka kawai zai sa Inna ta bar maganar kuɗin. Allah ya taimaka, amin. Salmat ta faɗa tana wucewa zuwa ajinsu. Yau sun makara shi yasa ma ba su tarar da su Amina da Bilkisu ba. Sun wuce tun ɗazu.
What? Tsaya ma wai. Ni ba ban fuskanta ba. Dr. Abdul, what are you trying to say? Abin da kunnuwanki suka jiye miki. Keep joke aside. Zuciyata na iya bugawa, please ka gaya min gaskiya. Dama ina miki ƙarya ne? No, impossible wallahi, hakan ba zai ma yiwu ba. Kin san Allah? Kin bani dariya wallahi. Domin yanzu haka da wuya AM ya kasance a Abuja. Kin ga yau Juma'a, yana yiwuwa ya kasance ya jima da wucewa India kuma dawowarsa ba nan kusa ba. Tsayawa kallonsa ta yi tamkar TV, ta rasa abin da za ta furta. Gaba ɗaya ta rasa kalmomi a bakinta. Juwa kawai ta yi ta wuce cikin motar da ta kifa kanta a sitiyarin motar. Ta lula duniyar tunani. Tun ranar Talata take faman neman AM har yau Juma'a. A koda yaushe za ta so ta tsaya lokacin shigowarsa asibiti amma ba za ta gan shi ba. Haka ma lokacin tashinsa, kuma ta yi ta kiran wayarshi amma baya ɗagawa. Duk abubuwa sun bi sun jagule mata, ta kasa haƙuri sai da ta tuntuɓi Dakta Abdul. Ashe wai ma AM ɗin baya ƙasar, ba ma garin ba, bai sanar mata ba. Ita ya bari da wahalar zuciya da nemansa. Ajiyar zuciya ta sauke a ranta tana tambayar, shin menene matsayina a gunshi? Me ya ɗauke ni ne? Me yasa yake azabtar da zuciyata da ruhina? Ina buƙatar waɗannan amsoshin daga bakinka.
Zan jira ka har ka dawo kuma ba zan daina son ka ba domin son ka numfashina ne kuma jinina ne, ko mutuwa sai dai ta ɗauke ni da soyayyarka. Zan yi jinyar zuciyata har ka dawo Aliyu, domin wannan karon ba zan bi ka ba, amma zan jira ka, zan jira ka. Jan motar ta ta wuce gida ranta na ƙuna zuciyarta na begen sahibinta. Ko a yau kace-kace suka yi da Maryama, ya taka mata birki na ƙwarai, ya faɗa mata maganganun da suka soya mata rai da zuciya domin ya lura iskancinta ƙara yawa yake amma zai yi maganinta ne. Yana ganin shawarar abokinsa zai ɗauka ƙila ta yi hankali. Wani lokacin yana mamakin wai ma ya aka yi ya aure ta. Ya jajibo wa kanshi mugun iri irin wannan. Sam Maryama ba ta da tarbiyya kuma ita da kunya da sun yi hannun riga. Sam Maryama ba ta dace da macen auren shi ba. Ya hakan ta kasance? Amma babu mai ba shi amsa. Babu mai ba shi amsar wannan tambayar. Cikin ɓacin ran da Maryama ta dasa masa ya nufi hanyar gidansu da ke Rinjin Rambo saman mashin ɗinsa. Yana can yana tunani ba tare da ya lura ba kuma bai san ya aka yi ba, ji kawai ya yi mashin ɗinsa ya ɗan bugi mutum sai ƙarar matashiyar budurwar da ya ji ta ƙwalla ƙara tana kiran Adda. Yau Asabar mun tashi da murnar zuwa gidan Mama Karima da za mu yi shiri muke cikin farin ciki da annashuwa. Yayin da Inna Saude sai cin magani take, ta ce ba za mu je ba, Baffa ya ce zuwa ba fashi. Haba malam, ta ya za ka ce su tafi bayan na ce a'a? To aikin gidan waye zai yi ne? In ji Inna Saude cikin ɓacin rai. Dama da wa kike aikin gidan lokacin da ba sa nan? Ko kuwa su ne matan gidan? Ko ɗaya, amma ‘ya'yana ne, kuma idan ban koya musu ba ai ni za a zaga idan suka yi aure. Na ji duk zancenki, amma zuwansu ba fashi tunda ita kanta Karimar ta buƙaci hakan. Watansu nawa rabonsu da can da har za ki ce ba za su je ba? Ko kuwa don ke ba kya zuwa shi ne za ki hana musu zuwa, ki hana musu zumunci da ‘yan uwana. Wani ƙololon haushi ya turnuƙe Inna Saude jin abin da ya ce. Ta nan kuma ka ɓullo malam? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ta faɗa tana riƙe haɓa. Ni ban hana yaranka zuwa gidan ƙanwarka ba. Cewa ne ba za su je yau ɗin ba domin ina da aikin da nake son su min. Sannan kana batun ba zuwa inda Karima take ba ko? To idan na je in yi me? Idan har ita ba za ta zo gidana ba, ni ba inda zan je. Allah ya shirya ki Saude, kuma zuwa sun gama yi, kuma ba yini ba har kwana 2 za su yi sai ranar Litinin idan sun dawo daga makaranta sai su wuto nan kin ji ko? Amin malam. Waye ne baya buƙatar shiryar Allah? Ai kowa komai hankalin shi yana buƙatar wannan ehe. Sannan kuma ina da tambaya, shin wai hala so kake hayaƙi ya kashe min glass ɗin ido ne? Ka je ka auro wata? In ba haka ba, ta yaya za ka tashi ka tura min yara wani wuri wai su yi kwana 2? Ta faɗa cikin masifa da jidalin da ke cinta kuma ga haushin Mama Karima na kuɗin da ya bata. Amma ita da take matarsa bai bata komi ba. Kuɗin su Agla da ta ƙwallafa rai ɗan iskan ɓarawo ya santale ya tsere. Ko ci kanki Baffa bai ce mata ba, illa fita batun da ya yi ya zauna bisa tabarmar da na shimfiɗa mishi. Ya ƙara sautin rediyo Inna Saude wanda take saurara yana sauraron. Sakkwatawa daga Bishin FM rediyo. Ya lura fitinar ta ce ta motsa da sassafen nan. Shirin na Baffa ya ƙara ƙular da Inna Saude. Ni fa na lura, tun da bawan Allah nan ya baka kuɗi ka canza min, kana wani share ni don ka ji taro da sisi na shiga aljihunka, to bara ka ji wallahi. Duk wacce ta shigo gidan nan sai ta fita da ƙafafunta domin wannan gidan na Saude ne. Ba yanda ka iya da ni ehe. Yadda na haƙura na zauna da kai lokacin da babu, kai ma haka nan yanzu za ka yi haƙuri ka zauna da ni ba yanda ka iya wallahi. Ta wuce tana gungunai. Ni Saude na ci dubu sai ceto ba yanda mutum ya iya da ni sai haƙuri. Abun ma dariya ya koma ba wa Baffa amma ya gimtse yayin da Inna Saude zuba kawai take kamar 'ya'yan kanya. Salmat kam sai da ta dara sosai. Ta so ta tanka wa Inna Saude amma tana gudun ta ƙara harzuƙa ta ta ci gidansu.
Amma da farko har gabanta ya faɗi da Inna ta so ta hana, daga baya kuma abin na mahaifiyarta ya koma ba ta dariya. Ni dai aikina kawai na ci gaba da yi, ina inda sabo mun saba da halin Inna. Duk da ta rage kwanakin nan. Na ji daɗi da za mu yi kwana 2 wurin mama, amma ina roƙon Allah ya sa ya Anwar baya nan har mu dawo. Duk abin da za mu yi mun kammala, ko da 12 ta yi mun gama shiryawa, muka yi wa Inna sai an jima ciki-ciki ta amsa. Dama Baffa ya ba mu kuɗin adaidaita. Na saka niƙaf ɗina muka ɗau hanya sai Runjin Sambo. Mai adaidaitan bai shiga da mu cikin kwanar gidan Mama Karima ba, ya ce gaskiya shi a nan bakin hanya zai sauke mu. Har Salmat ta so ta tsaya jayayya da shi na hana ta, domin da alama mutumin ba shi da kirki, irin samarin nan ne na zamani. Haushin hana ta cacar bakin da na yi da mai Napep ɗin ya sa ta yi tafiyarta ba ta jira ni ba. Bayan na sallami mai Napep na biyo bayanta ina mata magana, amma ta ƙi saurare na, kawai ji na yi mashin ya buge ni da ƙafa. Tare da ƙarar Salmat tana cewa, "Adda." Da sauri Salma ta yo wajena tana cewa, "Da fatan baki ji ciwo ba, Adda." Maganar ta ce ta datse a lokacin da ta yi arba da goshina yana zub da jini ta cikin ne. Ai da sauri ta ɗage niƙaf ɗin tana cewa, "Jini kuma? Adda, goshinki na fitar da jini." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.